Kamar yadda nake gabatar da jawabi nake ce garin Zaria gari ne wanda yake da tarihi mai tsawo wajen ilimi na addinin Musulunci, ba ma a iya Najeriya ba, a yankin Afirka, wato kudanci na Afirka, garbu Ifriqiya. To Zaria tana da tarihi mai tsawo wanda alhamdulillahi rabbil alamin a Zaria ne da akwai Maulana Sheikh Abdulkadir, a Zaria ne akwai Shehu Yahuza, a Zaria ne da akwai suna da yawa manya-manyan shehunai wanda sun yi kama da abin da Al'alusi yake faɗi cikin yaban Ibn Nasir da yake ce ya tahayyarul khadari fi malawatihi hatta yahima sadan walam yatawarradi. Tsuntsu ɓamɓarwa ake cewa ko yana rikicewa idan ya shigo dajin Ibn Nasir har sai ya ɗimauta sabila da tsananin ƙishin ruwa bai samu ya tisga ya sha ruwa ya ƙoshi ba. Ma'ana duk ƙwarancewan masani idan ya shigo kogin Zaria to lallai zai ɗimauta. Fa iza ra'aita thamma ra'aita iman wa mulkan kabira. To mun gode ma Allah subhanahu wataala. Ni tun kafin a bani abun magana ma nake tambayan kai na nace to me zan ce? Ina tambayan kai na me zan ce idan an bani abun magana. A cikin wajen akwai masana lugha, akwai masana ilimin furu'a, akwai masana ilimin ilmul kalam, akwai masana tafsirin Qur'ani da sauransu. To waje ne wanda ya hada dukkanin aljihabiza da al'abaqira masana ilimi. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, duk wanda yana rikicewa idan ya shigo dajin Ibn Nasir har sai ya ɗimauta sabila da tsananin ƙishin ruwa bai samu ya tisga ya sha ruwa ya ƙoshi ba. Ma'ana duk ƙwarancewan masani idan ya shigo kogin Zaria to lallai zai ɗimauta. Fa iza ra'aita thamma ra'aita iman wa mulkan kabira. To mun gode ma Allah subhanahu wataala. Ni tun kafin a bani abun magana ma nake tambayan kai na nace to me zan ce? Ina tambayan kai na me zan ce idan an bani abun magana. A cikin wajen akwai masana lugha, akwai masana ilimin furu'a, akwai masana ilimin ilmul kalam, akwai masana tafsirin Qur'ani da sauransu. To waje ne wanda ya hada dukkanin aljihabiza da al'abaqira masana ilimi. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, duk wanda da mazajen ilimi a duniya a samu ana gangarowa min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Ko ina ana gangarowa Zaria, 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 Zaria. To alhamdulillah. Sannan ga ɗan uwa a Sayyidi Young Sheikh wadda Allah Ubangiji ya yi wafati wa mahaifiyarsa, wanda wannan wafati jarrabawa ne a gare shi. Yana wannan shekaru wanda yana bukatan habana na mahaifiyansa, amma kuma sai Allah ya ɗauke ta. To gaskiya mafi yawa dama wasu daga cikin zaɓaɓɓu Allah yakan musu jarrabawan ya ɗauke mahaifansu suna ƙanana. Ai mun ga Sayyidina Rasulullahi tun yana ciki mahaifinsa ya rasu, yana da shekara bai Ja'far ibn Muhammadin Sadiq aka ce me yasa iyayen manzon Allah suka rasu annabi yana shekarun da yana buƙatar rainansu da kulawansu? Sai Ja'far ibn Muhammadin Sadiq ya ce likai la yakuna li ghairi al-haqqi i'timaduhu li'anna al-i'timada 'ala al-khalqi min alamati al-iflas. Allah ya mishi haka ne domin kar wani ya ce ni ne na raine shi ya zama haka. Kawai Allah ya yi haka ne domin ya cika wa manzon Allah minna, ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta, domin kar ya zamo ya jingina da mahaifi ko mahaifiya, a'a ya zamanto gaba ɗaya ya jingina ne zuwa ga Allah. Sadaka ji Allah yana ce wallahu ya'simuka minan nas fasayakfikahumullah, ko ana abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. To wannan duka Allah ne idan yana son ya karrama wasu sai ya jarrabe su. Idan Allah yana son ya karrama wasu sai ya jarrabe su da jarrabawan wafatin magabata.
Young Sheikh, muna maka ta'aziyya, Allah Ubangiji ya gafarta wa mahaifiyanka, Allah ya shaida mata albarkar rayuwanka a makwancinta, Allah ya maka tsawon rai mai albarka wanda al'umman musulunci za su amfana da abin da kake tattare da shi na baiwa. Albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi rayuwa abin da ya kamata mutum ya farka a kai ya fahimta shine ya fahimci daga ina ya taso kuma ina zai je. Ibn Ata'illahi Sakandare ya ce, la tarhal min al-kauni ila al-kauni ko min kaunin ila al-kauni ka himarin rihal, bal irhal min al-kauni ila mukawwin al-akwan wa anna ila rabbikal muntaha. Yace kar tafiyan ka ya zamanto iya min al-kauni daga halittu ne zuwa na taso daga kasuwa zan dawo gida, na taso daga duniya zan je lahira, na taso daga lahira na je aljanna, na taso daga, kar iya tafiyan ka ya zamanto shine tafiyan ka ya kare daga halittu zuwa halittu. A'a, ka tashi daga gurin halittu ka je wajen mahalicin halittu. Wa anna ila rabbikal muntaha, Allah shine muntaha. Ma'ana ya zamanto gayanka shine neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah Ubangiji yake sakawa a cikin zukata na arufai, zukata na wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su a cikin da'iran waliyansa. Ma'ana ya zamanto gayanka shine irda'ullahi, neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma idan kana neman yardan Allah, kana buƙatan abu guda huɗu. Kana son ka tafi zuwa ga Allah, ka yi ta haƙiƙin wato ubudiyyarka, sannan ka yi ta haƙiƙin martaba ta rububiyyan Ubangiji, ko ka yi ta haƙiƙin rububiyyan Ubangiji. To kana buƙatan abu guda huɗu. Na farko, idan kana son zuciyanka ya yi haske, ya dunkulu wannan magana na Ibnu Ata'illahi Sakandari da yake ce kaifa yushriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yatma'u an yadkhula hadrata Allah wa huwa lam yatub min hafawatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi. Ya da ai zuciya ya haska wanda suwarul akwan, sura na halittu ya rufe zuciyan, babu yanda za a yi. Ma'ana idan zuciya zai yi haske, akwai wani mishkat daga hadaran Ubangiji, haske ne wanda kai tsaye idan zuciyanka Allah ya zaɓi wannan zuciyan, to akan juyo da wani haske ne taga wanda daga zuciyanka santa yana zuwa ga hadaran Ubangiji ne kawai. Daga nan ne da kana samun waridat, daga nan ne da kana samun mukashafat, daga nan ne da kana samun mushahadat, daga nan ne da kana samun abubuwan da Allah Ubangiji yake in ikasinsa a cikin maraya na zukatan waliyai. Ana samun sa ne ta hanyar hasken zuciya. Shi kuma hasken zuciyan ba za ta yi haske ba idan dai sura na halittu ya rufe zuciyan. Kamar misali wannan hasken da aka kunna yake haska ne, a ɗauko bargo a lulluɓe, a ɗauko taburma a ɗaura, a ɗauko yadi, a ɗauko tsumma, a ɗauko juji, a ɗauko shara, in aka zo sai a gaba a ganin hasken. To halittu idan muka sassaka su a zuciyarmu, to sukan rufe zuciyar ne gabarin mushahada da samun mukashafa da samun isa zuwa ga Allah. Da haka idan muna son zuciyan mu shirya ta muhayya ta lissairi ila Allah, to babu makawa sai min yanta ta daga ubudiyan wanda ba Allah ba. Ma'ana mu cire duk wanda ba Allah ba mu ajiye a gefe. Duk wani abin da zaka iya tuna shi wanda ba Allah ba, wannan abin ya shagaltar da zuciyanka, kai ta tunani zuciyanka yana ƙuna, to da Allah ka ajiye wannan abin. Neman kuɗi ne ma, in dai a kansa zaka shagaltu ka kana bakin ciki kana tahassur, ajiye shi a gefe. In mata ne za ta raba ka da Allah a kanta kana tahassur kana bakin ciki, ajiye shi a gefe. Sai ka ajiye duk abin da ba Allah ba, ka yanta zuciyan ka ma yadda shi ma Allah shi kaɗai, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Daga nan to ka buɗe labule kana son ka fara hanya, to daga nan ne da ka samu ishraqatul anwar. Kaifa yushriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'ati, am kaifa yarhalu ila Allah. Ma'ana ba'da ishraqil qalbi mubasharatan tarhalu ila Allah. Bayan zuciyanka ya haske kai tsaye kawai zaka fara tafiya ne kana neman saduwa da Ubangiji. To shi kuma saduwa da Ubangiji tafiyan ba zai yiwu ba sai ka kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahwatihi. Ya za a yi kaje gurin Allah bayan sha'awanka ya yi maka mari a kafanka? Idan kana tafiya aka ɗauko mari aka saka, babu kan da zaka je, babu ka yi. Da san more rayuwa, da san jin daɗi, da san waye, da san waye, waɗannan gaba ɗayan su kaman kalquyud ne, kaman mari ne da aka saka da suke yin sasari wa mutum. Kana fara motsi sai su jawo ka.
Ma'anan kana fara motsi sai su jawo ka. Ka tashi yau ka yi kiyamun laili, ka yi nafila raka'a biyar, zuciyanka ya yi haske, ka kwanta ka yi mafarki mai kyau, ka tashi kana bishara. Washi gari sha'awa ya zo ya make ka, ka aikata wani abu mara kyau. To shikenan, wannan sha'awan da wannan saɓan da ka aikata ɗin ya watsa wani duhu a cikin zuciyanka, ya sa mari ya jawo ka baya. Kamar yadda biyayya ma Allah haske ne yake cika zuciya, to haka saban Allah duhu ne. Idan ka tashi ka je Gombe, sannan ka je ka fada a wani mummunan zalla, to sai a dawo da kai back to square zero zuwa ga Zaria. Sai ka gama tafiya sai ka dawo baya. Ma'ana sha'awa yana duk yadda ka je, sha'awa sai ya dawo da kai baya. Ruwa daga sha'awa. Am kaifa yarhalu ila Allah wa mukabbalu bi shahawatihi, am kaifa yatma'u an yadkhula hadarat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati gaflatihi. To yaya kuma zai samu ya shiga hadaran Allah, tunda dai daga tafiya, daga asairu ila Allah, ar-rihlatu ila Allah, sai dukhulu al-wuluju ila hadarati Allah. To ba zai yiwu ba idan dai baka yi tsarki daga janaba na rafkanuwa ba. Rafkanuwa kashi biyu ne. Akwai rafkanuwa da kana bukatan a tunatar da kai ne, akwai kuma rafkanuwa wanda kawai wato ja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi azanihim waqra katama Allahu ala qulubihim. Allah ya yimke zuciyanka. Idan ka yi zunubi baka jin bakin ciki, in ka saba ma Allah baka damuwa. Duk abin da ranka ta kunsa maka idan ka aikata baka jin bakin ciki akan abubuwan da ka aikata na laifi. To wannan yana nuna cewa Allah Ubangiji ya nisanta ka, kuma ba za ka taɓa shiga hadaran Ubangiji ma. Fafirru ila Allah wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. To ka samu at-taharatu min janabati al-ghafla. Daga nan kuma am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. In kana son ka fahimci ƙananun asirai na halaran Ubangiji wanda ake saka su suke siryani a cikin zukatan waliyai, wanda zaka ga waliyi yana zaune kawai yana a zuciyansa yana ganin wasu abubuwa wanda kai kanka ka san in an buɗe ba za ka gane abun ba. To wannan ba zai yi maka ba sai ƙananun laifi sun zama manyan laifi a gurinka. Ƙananun laifi, kar ka ce wannan laifin ƙarami ne, ba a haka. Laifi ƙarami to wanda ka saba masa shi ƙarami ne, girman Allah za ka duba. Da haka ba za ka raina laifi ba, ba za ka raina sabo ba, ba za ka ce ai wannan ɗan ƙaramin laifi ba ne, ba za ka ce wannan aikin mai kyau ɗan ƙarami ba ne. To waɗannan su ne alamomin wuluji zuwa ga hadaran Ubangiji. Kana samun waɗannan shihinat ɗin, to za ka samu ashuhnatul imaniyya, wanda tilqa'a nafsika mubasharatan za ta na baka wani hawa wanda ka zama ikon Allah kawai. Da zaran ka zama na Allah, to ka zama ikon Allah, babu kan da aka iya da kai. Da zaran ka zama na Allah, to fa kai da abin da yake duniya da abin da yake cikin ta ba su kai ka bautar da zuciyanka a kansu ba. Dan shi Allah yana son ya ga zuciyanka, kamar yadda Allah baya karɓan aikin da aka yi masa shirka a wannan aikin, to haka Allah baya fuskantar zuciyan da take shirka ma Allah a soyayya, shirka ma Allah a soyayya. Ga wani, ga wani, ga wani, ga wani, ga wani, ga wani, kana tuna su, kana shagalta da su, suna raba ka da ainihin maganaɗisu sa'ada din. Shikenan ba za ka samu abin da ake samu cikin haka. Ya samu fahimtar da qa'iqul asrar, to awwalu ma yalimmu bi qalbihi shine abin nan da Harisa ibn Malik ya faɗi, wanda yake cikin abin da almuhaqqiquna suke faɗa shine farkon shiga martaba ta alhaqiqa, shine riqatul hijabi bainal abdi wa rabbih. Hijabin da yake cikin zuciyanka yake da kasafa, wanda yasa baka ganin abubuwan da suna nan, waɗannan abubuwan. Dan a nan wajen akwai abubuwa, mu ne ba mu ganin su, ba iya mu ba ne a nan, akwai abubuwa a nan amma ba mu ganin su. Law kushifa annal hijab la ra'aynaha, da za a yi hijabi da za mu gani. Akwai mala'iku a nan, da za a ɗauke hijabi za mu gansu. Akwai aljanu, akwai wasu halittu ma da yawa a nan wajen, amma ba mu ganin su. Wani abu ne ya rufe zuciyar. To wannan hijabin da ya rufe zuciyarsa, bila da dama zuciya shine almarkazul jami' li asraril mukawwinat, shine markaz da aka tara asiran halittu gaba ɗaya a ciki aka lulluɓe.
To idan ka fara fahimtar daqa'iqul asrar, abin da za ka fara samu shine riqqatul hijabi bainal abdi wa rabbih. Riqqatul hijab, hijabin da ya rufe zuciyanka mai kauri yasa baka ganin abubuwan da suke nan Allah ya ajiye su, baka jin wasu abubuwa. To za a yaye wannan hijabin sai ka fara ganin abin da ba a gani, kana jin abin da ba a ji. Shine abin da wani yake cewa man tatahhara qalbuhu raqqa wa man raqqa raqa wa man raqa faqa wa man faqa ishtaqa wa man ishtaqa habbat alaihi nasaimul hadara. Wanda ya tsarkake zuciyansa, ya yanta zuciyan, to raqqa sai zuciyan ya zama raqiq. Wa man raqqa faqa, wanda ya samu riqqa sai zuciyan yana hauhawa zuwa ga mardatillah. Shine sufai suke ce ma wannan mata raqa ishtaqa, wanda ya zamo raqa ya kyautata sai ya zamo ishtaqa, yana son ya koma zuwa ga asalinsa, yana son ya koma zuwa ga asalinsa. Wa man ishtaqa habbat alaihi nasaimul hadara, wanda ya zamo cikin al-ishtiyaqu ila Allah sai nasaimul hadarati, iskan hadara tana buga zuciyan. Ma'ana sai mutum ya zama ya kurmance, baya ji, baya gani, baya komai sai cikin Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Harisa ibn Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da manzon Allah sai ya ce ma manzon Allah, annabi ya ce masa kaifa asbahta ya Harisa? Domin adatan manzon Allah shi yake fara gaishe da sahabbansa mafi yawa. Yabda'u man laqiya bis salam, shi yake fara gaishe da mutum in an haɗu da shi. Ba wai yana tsayawa ba ne a zo a fada ana masa fadanci ana gaishe shi kaza, ba haka yake yi ba. Yana haɗuwa da kai shi zai fara gaishe ka, in ya gaishe ka kuma sai ka sake hannunsa kafin ya sake hannunka. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗu da manzon Allah, annabi ya ce kaifa asbahta ya Harisa, ya kawai gari? Ya ce mu'minan haqqan, mumini. Annabi ya ce menene zai tabbatar da haka? Ya ce ya rasulullah, azabtu nafsi anid dunya fasawali hajaruha wa zahruha fa ashabtu layli wa azma'tu nahari فكأني أنظر إلى أرش ربي، فكأني أسمع أواء أهل النار، فكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون. النبي سيتي مسا أبصرت أبصرت فصبت كو فلزم. Yace ya Rasulullahi, yau ɗin nan fa abin da yasa nace maka ni ɗin nan na waye gari tsantsan mumini, zuciya na na tsame ta ga duniya gaba ɗaya, ina jin kaman ba a duniya nake ba. Shine sufaye suke ce masa gaiba ko? To ina ji na ba a duniya nake ba. Ni a duniya ma ban san in ci abinci, azumi nake son ko da yaushe ina yi. Da daddare ba na iya bacci don ba na jin raha a jikina, ruhina ba ta iya barin gangan jikina, sai ina son in ga Allah, sai ina shauƙin Allah. Amma sai gashi sai in ga kaman ga al'arshi nan, ga 'yan wuta nan, ga 'yan aljanna nan. Annabi sai ya ce abin da ake nema a gani kenan, falzam, kalzimci halin da kake. To mutum an saka abubuwa da yawa a jikin shi fa, wasu abubuwa ne suka zo suka rurrufa wannan abun, amma da za a yaye wannan abun a ɗaye zai gansu. Yanda za a yi kuma a yaye maka wannan abun shine ka ƙetare hujubun nafsi, ka ƙetare hujubun nafsi, waɗannan hijabai na rai, hijabai na zuciya, hijabai na kaza na kaza na kaza, duk ka ƙetare su. Kana ƙetare su za ka ga abin da za a gani, za ka ji abin da ba a ji, kuma wallahi duniya ba za ta dame ka ba. Duniya ba za ta dame ka ba wallahi. Ko da mutane suna ganin kai ɗan duniya ne, to wallahi ba ɗan duniyan ba ne kai, ba za ta dame ka ba. Da ka gane duka ƙarya ne, shirme ne, ba wani abu a cikinsa sai asara da ɓata lokaci. Babban riba a cikinsa shine jin daɗi da al'unsu billahi ta'ala. Abinda Rabi'atul Adawiyya ta kaddami ne lil jalis mu'anisu habibu kalbi fil fuadi anisi. Zuciyanka ya zamanto yana da al'unsu billah, kewa da Allah, kana taɗi da Allah, kana munajati da Allah, kana ganawa da Allah, kana ganin asiran hadaran Allah, kana ganin asiran malakutus samawati wal ardi, wanda duk Allah yana ba mawaliyai. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna wa af'idatun tatiru bila janahin ila hadarati rabbil alamin. Haka zukatan waliyai yake, yana ganin abin da ido baya gani, da kuma zuciyan da yake yunkurawa zuwa ga hadarin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babban abin da yake ba ma zuciya caji shine a ‘yantar da zuciyan daga bautaka wanda ba Allah ba. A ‘yantar da zuciyan ga wanda ba Allah ba. Idan ka ‘yantar da zuciyanka daga wanda ba Allah ba, to da ka samu rahatul bal, da ka samu rahatul nafsi, da ka samu cika ubudiyanka domin ka isa zuwa ga haƙiƙanin rububiyya. Saboda haka Wannan wani kyauta ne na Allah. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce wa kulli mulukil ardi, wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa haza ka mulkul la yuba'u bi dirhami. Ku faɗa masarakunan duniya sun je suna ta bacci, suna neman abin da bayi da amfani, su zo ga wani mulkin da ana sayansa ba da kuɗi ake sayansa ba, ba da kuɗi ne ba. Shine abin da Abu Yazid al-Bastami yake cewa, abin da Abu Yazid al-Bastami yake cewa law Arafa al-muluku ma zuqna la khasamuna alaihi. Da sarakuna sun san irin abin da muke ɗanɗanawa na nasa'imul hadaratul ilahiyya da kuma rashaqatul hadaratul muhammadiyya, da sun bar komai sun zo suna faɗa da mu, suna son su ɗanɗana irin abin da mu ma muke ɗanɗanawa muke. Saboda haka al'amari ne mai girma. Tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Muna ganin sa abu ne ƙarami kawai, in ce ni muntasibi ne zuwa ga Tijjaniya ko muntasibi ne zuwa ga Shehu Ibrahim, wani abu ne mai sauƙi na faɗa a harce, amma al'amari ne mai girma a gurin Allah. Allah yana zaɓen wasu mutane ne sai ya ba su wannan abu. Don haka masu tafiya zuwa gurin Allah ma tabaka tabaka ne, la tarkabunna tabaqan an tabaq, to ɗabaka ɗabaka ne. Wasu ɗabakan a sama suke, wasu ɗabakan a tsakiya suke, wasu ɗabakan kuma kowa zai ƙara rayuwansa ne bai ƙoshi da kishin abin da yake so ya samu ba, sai ya mutu zai riski abin. In dai kana duniya to akwai abin da wato ba zai yi ka sai ka riga ka samu alwafa. Me yasa ake ce ma mutum idan ya mutu sai a ce tawaffa? Al-insanu iza tawaffa mata. Idan mutum ya cika to ya mutu, ya cika. In aka ce altawaffi ko alwafa shine cikawa, a cika abu, a cika abu, a cika abu har ya cika. Me yasa ranan da aka saukar manzon Allah da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, sayyidina Abubakar ya kama kuka. Sahabbai suna ta murna, suna ce daga yau bara a sake shar'anta komai ba, sallah iyakansu kenan, azumi ma, suna ta murna. Sayyidina Abubakar yana kuka, yace ba ku sani ba, ai duk abin da ya cika to raguwa yake yi. Abu yana cika to sai ya kama raguwa kuma. Daga an ce addini ya cika to annabi ya gama isar da saƙon Allah. Dama kuma ya faɗa musu a hijjatul wada, ala hal ballagtu falyuballigi shahidu minkumul ghaiba. Saboda haka sai kaga wato matsayin mutum a gurin Allah wato wani abu ne ɓoyayye. A cikinmu nan da a iya samun waliyin da dan shi muke samun duk alkhairin da muke samu. Yanzu dai gashi ana ta ganin wani malami ne, wani malami ne, wani malami ne, amma akwai wanda mutum ɗaya ne a cikin al'umma wanda baya ma da kima hala a gurin al'umma, ya zo ma yana ana ture shi ana koransa. Wallahi a kansa Allah sai ya tada duniya. A kansa sai Allah ya tada duniya. A kansa Allah sai ya tada duniya. Ba mazahir ba ne, ba da mazahir Allah yake ajiye bayinsa ba. Inda da mazahir ne da subhanallah, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa mazahir ɗin, tunda mazahari shine kyau ko jamala ko fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratu summa safa habiban bari'un nisami Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Ya fi kowa cika, amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai kuɗi ba ne, ba mai kuɗi ba ne. In ka gan shi a sahabbansa, in ba kyan nan nasa wanda yake ɗimauta hankula ba, to ba za ka ce shine annabi Muhammadu ba. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatu tughni anil khabari. Sabila da khamul, ɓoye kai da sauransu. Saboda haka shi wilaya Allah yana gadar da shi ne ma wasu mazaje wanda kila ma ba a san su ba ma. Ba a san su ba ma. Kila ma ana ganin su mutanen banza ne. Amma wallahi a gurin Allah in ka taba su da ka gane ka taba jallayi. Akwai al'abidun, akwai as-salikun, akwai az-zahidun. Amma a cikin az-zahidun ake samun al'arifun. Dan haka suka ce kashi uku ne: akwai al'abidun, as-salikun, akwai kuma al'arifun. Al'abidun masu bautan Allah. Dan haka Shehu Tijjani da ya tashi sai ya ce bautan Allah mataki uku ne: akwai al'ibada, akwai al'ubudiyya, akwai al'ubuda. Bi hasbi al'abidu as-arif na sufaye. An gane ko? Al'ibada shine alƙiyamu bi ibadatillahi fi maqamil islam, bautan Allah a maqamul islam, wanda dukkan mu gashi nan muna salloli biyar, muna azumi, Muna abin da dai Allah ya ce mu yi na wajibai, kuma muna neman Allah ya karɓa. Wannan shine al'ibada. Umumin wanda ya ce la ilaha illallah, to in yayi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, yayi al'ibada. Amma akwai al'ubudiyya. Al'ubudiyya shine alqiyamu bi ibadatillahi fi maqamil iman. Wa sahibu hadha al-maqam lahu hudurun ma Allah min wara'i hujubin. Bautan Allah a maqamul iman, amma mai wannan matsayin yana da saduwa da Allah, al-hudur, yana samun al-yaqza, amma kuma min wara'i hujubin, a bayan hujubai. An gane ko? Akwai hasaken da suke bayyana masa, amma su kansu wannan hasaken hijabai ne, ba Allah ba ne, ba haƙiƙanin hadaran ba ne, ba martaban ba ne. Kun san Allah shine haƙiƙanin hasken. Alkaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi ko wujudul haqqi fihi. Wa man ra'a alkauna falam yashhadhu qablahu aw ba'dahu aw qabla aw qablahu faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil athar, inji Ibn Ata'illah Sakandari. Gaba ɗaya halittu dama duhu ne, samuwan Allah ne ya haskaka su. Don haka idan ka ga halittu, idan kai kana bautan Allah a maqamul iman, to za ka ga Allah a cikin halittun, da ka ga Allah kafin abun ko bayan abun ko cikin abun. Amma idan ka ce ka kalli wani al'amari na duniya, baka ga Allah farkon abun ba, baka ga Allah a ƙarshen abun ba, baka ga Allah a tattare da abun ba, to babu wani hasken ma'arifa a tattare da kai. Wa hujiba anhu shumusul ma'arifi bi suhbil asar, an rufe masa hasken ma'arifa da girgije na al'asar, halittun Allah. Ba wai abun ne za ga ya zama Allah ba, a'a, duk abin da zaka gani to alama ne na Allah. Fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Dan haka mai bautan Allah a maqamul iman yana da hudurun ma Allah, lakin min wara'i hujubin. Waɗannan hasaken da yake gani suna sauka a zuciyansa, suna idmihilalin wato makhalibu na jazbansa, to waɗannan ma hijabai ne. Sai kuma al'ubuda. Al'ubuda shine alqiyamu bi ibadati Allah fi maqamil ihsan, wa hadha huwa allazi ya'budu Allah haqqal ibadati. Mai bautan Allah a maqamul ihsan, bautan Allah a maqamul ihsan dama ɗayan biyu ne, imma bil muraqaba, imma bil mushahada. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa bil muraqaba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bil mushahada, kaman kana ganin sa gashi, kana ganin yana ganin ka, dai ma hisabi yana rubutawa. In kuma baka kai wannan matsayin ba, to bil muraqaba, kaman dai bil muraqaba, bil mushahada a farko, na biyu kuma bil muraqaba. Saboda haka matsayin masu bautan Allah daraja daraja ne, tabaka tabaka ne. Kowa yana tafiya ne zuwa ga abin da aka rubuta masa, amma asara ya tabbata, taɓewa ya tabbata ga wanda aka haramta masa ɗanɗanon daɗin hadaran Ubangiji da hadaran manzan Allah. Babu asaran da ya kai wannan. Allah ya kare mu kam, Allah ya kare mu kam. Sabila da ɗanɗanan, ko da a ce ka yi zunubi ne ka yi kuka sabila da tuna ka yi laifi ma Allah, to wannan ma alama ne na ɗanɗanan unsi da Ubangiji, cewa da Ubangiji a cikin zuciyanka. Ka yi zunubi, ka yi kuka, ka tuna da Allah, ka yi kuka, ka karanta Ƙur'ani, ka yi kuka, ka tuna da duniya, ka yi tafakkuri cikin duniya, ka yi tafakkuri cikin tadawulul ayyam, ka yi tafakkuri cikin rayuwa, ka yi kuka. To wannan duka alama ne na da akwai ɗan farkawa a cikin zuciyanka, akwai ɗan wani naso naso a tattare da kai a cikin zuciyanka. Saboda haka kar mu rasa, kar a bar mu da hutam, a bar mu da kirare, a cire zubda na abin da ibada ake so da mu cikin ibada, a cire mana wannan, ba mu da shi gaba ɗaya. Zubda ɗanɗanon da ake so ka samu cikin ibada, a cire maka wannan kawai. La, abin da ake so shine tun daga duniya ya zamanto wa yufakku milha allazi ko wa yufakku milha allazi kashabahu, kamar yadda al-Alusi ya faɗi, hatta ya'uda ila safa'i kama budi. Mutum ana so ne a ɓamɓare yumɓin nan na lakan nan da aka ce an halicce shi min hama'in masnun ko min salsalin kalfakhar, a ɓamɓare wannan yumɓin domin a bar shi haƙiƙanin ruhaniyansa ya rayu spiritual mutum da yake rayuwa tare da mushahadan abin da yake malakutu samawati wal ardi. Amma fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin. Masu juriya, masu naci, masu mayata a hadaran Ubangiji, to hakika da su samu wannan. Amma ba sharaɗi ba ne sai ka yi ta nace, ka yi ta mayata. Idan Allah yana son ka, in ya ga dama, kana cikin khama'il na zunubi, Allah zai ɗauko ka Ya saka ka a cikin sama'ul ma'arifa. Kuma duk duniya in suka gani suka ce ba wani ba ne ɗazu ɗazu muka gan shi muke masa wa'azi ya ƙi jin wa'azin mu, shine kuma yau ya zama waliyi, ya kai matsayi kaza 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 kaza. Ba ruwan Allah, mashi'atullahi fawqa shakki wat tuhami. Yasa suka ce masu zuwa gurin Allah akwai wanda sun je bi ta'atillahi, akwai wanda suka je bi karamatillah. Wasu sun je ne da biyayya, saboda biyayya ma Allah sai suka zama waliyai, Allah ya zaɓe su ya sa su a cikin almustafin. Wasu kuma bi karamatillah, karamcin Allah ne. Haka kawai kana nan a cikin gari ana ganin ka dan iskan gari, kuma hakika kai din dan iskan garin ne, amma Allah ya mayar da kai mutumin kirki mai daraja, ya baka wilaya. Bayan ya baka wilaya ya baka iktisabi na al'amal, ya baka ayyuka. Sabila da Allah dama idan ya zaɓe ka to baya barin ka a banzace. Allah baya barin ka haka. In ka ganka a banzace to kai Allah baya son ka ne, ba alama ne na Allah ba bai saka ka cikin inayansa ba. Akwai soyayya bi ma'anar ikhtisas, akwai kuma soyayya bi ma'ana na al'umum. Dukkan mu Allah yana son mu sabila da Allah ne ya halicce mu. Akwai kuma ikhtisasin soyayyan da Allah yake yi ma wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su a cikin hadaransa. To waɗanda Allah ya zaɓe su nan, idan ka ganka a banzace baka yin abin da Allah yake so, kullun kai ne cikin sabon Allah, to Allah baya son ka ne. Idza aratta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi ma za aqama. In kana son ka gane waye kai a gurin Allah, to ka duba ayyukanka, ka duba abin da kake yi, ka duba tasarrufinka, ka duba a'mal ɗinka, ka duba alaqat ɗinka, ka duba nasamat inda suke bugawa a cikin zuciyanka. Saboda haka ya zama dole mu ɗauki kanmu gaba ɗaya ka cokam mu miƙa shi zuwa ga Allah. Fusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mu sayar ma Allah da kanmu da lokacinmu. In muka sayar ma Allah da kanmu da lokacinmu, to da mu samu as-sa'adatul abadiyya. Duk abin da kake so ka ji daɗi da shi na rayuwa, to shekaru ɗan kaɗan ne zai ƙare gaba ɗaya. Ko mata, ko ‘ya'ya, ko dukiya, ko gidaje, ko kyau na fiska, ko kaza ko kaza, duk abin da kake ganin da shi ne za ka ji daɗi, to wani abu ne mu'akkat, yana da lokaci. Zuwa wannan lokacin zai ƙare gaba ɗaya. Kai zan iya faɗa mana ma lokacin da gaba ɗaya zai ƙare ɗin. Nan da shekara 100 kaf nan babu wanda yake nan a duniya. In kuma da akwai ba zai yi amfanin komai ba a duniya, kuma ba jin daɗin komai. Haka ne kam. Nan da shekara 100, shekara 70 na gai da yawa. Nan da yau su shekaru kaɗan, kuma shekara 100 ya kai ga goma goma so bakwai kamar su. Eh, akara makalla, akwai wanda sun ga goma goma so 30, ai sun ga goma goma so uku, akwai wanda sun gani so huɗu, akwai wanda sun gani so biyar. Gaba ɗaya rayuwar duniya wani series ne ɗan kaɗan. Annasu niyamun fa iza matu intabahu. Mutane duk bacci muke yi, duk bacci muke yi. Kaga idan ka tashi daga bacci, bayan ka tashi daga bacci ne kake sanin kayi mafarki ko? Idan kana mafarki kana sanin kana mafarki, za ka zaci wani abu ne rili yake faruwa. Sai ka tashi daga bacci za ka gane mafarki kake yi. To sai ka mutu za ka gane mafarki kai na rayuwar duniya gaba ɗaya. Wallahi sai ka mutu za ka gane mafarki kake yi. Gaba ɗaya rayuwar zai zo maka a ɗan wasu sa'o, wasu ‘yan mintoci ne, wasu ‘yan lahazat. To amma idan kana son ka yi igtinamin fursa ɗin, to ka gina ma kanka gadan da ya fi ƙarfin mutuwa. Zai hau kan barzakh ɗin, yana tafiya ne mustamiddun min Allah ta'ala, kai tsaye zuwa ga Allah. Saboda haka mutuwa bai kai ya kashe ka ba. Barzakhu bata kai ta zamanto ta rufe ka ta mayar da kai, a'a dama gaba ɗaya ka saya ma kanka rayuwa ne abadiyyi sarmadiyyi. Shine ka gina ma kanka alaka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka ba ma kanka, ka sayar da kanka ma Allah. Duk daɗin da zaka je a duniya lokacin shi ɗan kaɗan ne sai ƙare. Mutane annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, dukkan mu ɗaya ne, da mai kuɗi da talaka dukkan mu ɗaya ne fa. Wani ɗan lokaci ne sai muna ganin wane yafi wane yafi wane, gaba ɗayan mu ɗaya muke. Mai jin daɗi zai ji daɗi kuma daɗin zai ƙare. Sai mene kuma? Dukkan tunda dukkan mu za mu mutu. To mu kulla ma kanmu alaka da Allah, alaka na soyayya. Idan muka kulla ma kanmu alaka da Allah, alaka na soyayya, to hakika da mu samu ɗariƙan mu mustamidda, ba za ta yanke ba, kuma Allah ba zai bar bayan mu ya ƙare ba.
Sai ana ambata kamar yadda tunda muka zauna muke ce shakwa ne, shakwa ne, shakwa ne, shakwa ne. Me suka bari? Sun bar zikir ne, sun bar mahasin, sun gina matafiyansu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya bar ambatansu kuma suna nan suna cikin al'umma, suna ganin abubuwan da yake faruwa cikin al'umma. Saboda haka mu dage, wannan duk baya faruwa sai mun sayar da abin da muke jin daɗinsa na ɗan wani lokaci domin mu sayi abin da ya fi tsada. Wahalar da za ka sha dukka wani abu ne ɗan lokaci kaɗan. Me abin da Albusiri yake cewa? Albusiri yana cewa wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Kullu amrin naba an-nabiyyina fashiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Law yamassu an-nudara hulun min an-nari lamakhtira lin-nudari sila'u. Zinare idan an saka shi a wuta kyau yake ƙara yayi kyau sosai. Haka ne. To haka kanka idan ka riƙe kanka kai tahzib ma kanka, to za ka ƙara ma kanka kyau ne da ƙwarjini a gurin Allah. Kuma duk abin da zai maka hijabi ga barin Allah shine wannan gangan jikin mushe gunki da bai da amfanin komai. Mushe kuma gunki. Duk abin da kake kana tsalle-tsalle, kana tashin hankali, kana ɗaga jijiyan wuya, dan shi kake yi, dan bautan shi kake. Ka gina masa gida, ka gina kaza, ka gina gida 100 ma Allah ka gina, ba naka ba ne, ba na iyalanka ba ne. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Duk abin da kake, aslu kulli ghaflatin wa shahwatin ar-ridha 'anil nafs, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu rida minka anha. La an tashaba jahilan aliman yarda li nafsihi khairun an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Kanin abin da ka gani kana samu na rayuwa ga da sauransu, ka ce an matsa min, mutane ba su so na, kai ne ba ka san kanka. Mutane ne matsala na, kai ne matsalan kanka. Shine abin da wani ya faɗa, ya ce idan kana son ka ga wanda ya fi kowa cutan ka, ka je ka buɗe madubi, za ka gan shi ya gwalalo maka ido. Ka buɗe madubi ka gani, in ka buɗe madubi wa zai fito maka? Kai ne babban matsalan kanka. Shi yasa ina tsammanin Aflaton ne ya faɗi wannan falsafan, ko kuma Socrates ne, ko Aristoteles ne. Akwai wata falsafa da ake cewa a cikin falsafan laisa shaja'u man yahzimu a'da'ahu, as-shaja'u huwa man yahzimu ragabati nafsihi, li'anna an-nasra hiya al-intisaru ala zat. Jarumi ba shi ba ne wanda zai je fagen gaba, fagen yaki ya kashe abokan gaba. Jarumi shine wanda zai murƙushe ransa, ya murƙushe kansa. Sabiya da ainihin jarumta shine al-intisaru ala zat, al-intisaru ala zat. Wannan duk ba zai yi maka ba sai ka biyar da kanka, ka yi ƙoƙari sai ka yi training ma kanka. Ainihi dama mutum an halicce shi ne a bauɗe. Kowane mutum a duniya an halicce shi ne a karkace, haka yake. Al-insanu majbulun ala su'il adab wa huwa mutalabun bi mulazamati al-adab. Shi dama an halicci mutum ne ba yi da saiti, sai kuma aka ce ana son ya dawo ya hau kan saiti. Haka aka halicci mutum. An halicci mutum ne a karkace, sai aka ce ana son ya dawo ya tafi santa, ya tafi a hankali, ya tafi. Shi yasa me Albusiri yake cewa malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahul khailu bil lugimi. Yaya za a yi a taimaka min in dawo da fanɗara na, in dawo da kangarewar raina daga halakanta, kamar yadda ake dawo da doki wanda yake ya kangare, doki mai gardama ake jawo shi da linzami. Ma'ana ranka ashe wata shaidaniya ce wanda saka mata linzami ake so kai kana jawo ta, kamar yadda mahayin doki yake saka linzami ma doki yana jawo shi, haka ake so ka saka ma ranka. Li biraddi jumahin min ghawayatiha kama turaddu jumahul khayl bil lugi. Fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatan wa in hiya istahalat al mar'a fala tusmi. Kam hasanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri. Kamar yadda wanda ya ci gwamna zai ga na gama nasara, ko ka zama ci shugaban kasa kana ganin ka gama nasara, ko ka samu wani abu a duniya kana ganin ka gama nasara, ba ka sani ba nama ne aka yi maka aka barbada poison a ciki. Kana tsakiyan cinsa kana jin daɗi, kana limshe ido, kana ganin buri ya cika, to kana gama cinyewa kuma mutuwa zai zo.
Sai ka yaye kenan. Ka zo kana jin yunwa, an saka maka dafi a cikin romo, an baka kaci, an baka tufa kaci. Kaga daɗi ne da ya zo kawai. Saboda haka in ganga ta yi zaƙi ta yi kusan fashewa ne. Saboda haka kar ka bari Allah ya saka ka cikin sanastajrijuhum min haisu la ya'lamun. Kar ka bari, kar ka bari in kaga kana ta abubuwa na laifi an barka, kar ka zaci alheri ne a gare ka, kana ce a ai ni kan kaza, ni kan ma shekara na 10 ban yi ko tari ba. Jarabawa ne. Barka. Allah baya son ka ne. Idan Allah yana son ka, kana kaucewa zai dawo da kai kan hanya. Da jarrabawa, wata sa'ika ta jarrabawa za ta zo ta bigi kwakwalwanka, sai ka dawo kan hanya ka ce na tuba ya Allah, na tuba ya Allah, na tuba ya Allah. To Allah na son ka kenan. Amma ka yi saban, ka yi saban, an barka kana ci gaba da yin abin da ka ga dama, to wannan ka shiga cikin wa umli lahum sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. To wannan shine. Saboda haka mu dage mu farka daga naumul gafla domin mu samu al-yaqazatu fi mayadinil ma'rifa, domin mu zamo wanda muka cancanta cikin zababbun da Allah Ubangiji yake son su. Ba zan cika mu da surutu ba, dama wannan ɗan liqa ne, kuma an ce al-liqa'u liqahun. Dama an ce al-liqa da junanmu, mun yi zumunta, mun yi ta'aziyya ma ɗan uwanmu, a ɗan uwanmu Sayyidi Young Sheikh. Alhamdulillah rabbil alamin, mun sada zumunta, kuma yayana ya kai ni na yi ziyara a gidaje da yawa, kuma ina son wannan ya zamanto duk shekara ma sai na zo ma, ko na zo ma so ɗaya, so biyu ko so uku. Insha Allah wa albarkan annabi, idan dai shi yayan nawa ya ɗauro ni da abubuwa shi kenan. To fataha Allahu lana futuhal arifin. Allah ya cika zuciyarmu da hasken imani, ya tafi yadda daudan rafkanuwa ga barin zuciyarmu, ya saka mu cikin wanda yake son su, ya saka mu cikin wanda ya zaɓe su. Allah kar ya duba mu da laifukanmu, Allah ya duba da rasa. Allahumma inna lana dhunuban fima bainana wa bainak, wa dhunuban fima bainana wa bain khalqik. Allahumma ma kana laka min faghfirhu, wa ma kana min hali khalqika fatahammalhu anna ya zal jalali wal ikram. Allahumma nawwir bil ilmi qulubana, واستعمل بداءتك أبداننا، وخلص من الفتن أسرارنا، واشغل بالاعتبار أفكارنا، وقنا شر وساوس الشيطان، وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.